To a halin yanzu kun ga abin da yake faruwa a airport ɗin na Abuja. 'Yan Kano ne, ga mu nan mun zo za mu tafi daga Abuja za mu koma Kano. Muka zo aka samu a Air Peace wancan da kuke hangowa. Da muka gama shiga sai aka ce yana da matsalan light, ba zai iya tafiya ba, dare zai yi. Muka jira wannan ya zo, aka ce mana mu jira 9:30 zai zo. Muka jira sai 10:30 ya zo, muka shiga, aka sake sauke mu, aka yi transfer, aka mai da mu wancan da ya lalace, saboda mu 'yan arewa ba mu san ciwon kanmu, aka mai da mu wancan. 'Yan Lagos kuma aka kawo su wannan mai kyan, su su tafi, mu kuma mu je a daura mu a wancan mu mutu. Mu mu mutu, ba mu san me muke ciki ba, mu mu mutu ko 'yan arewa an tsane mu, mu mu mutu saboda ba mu da tsayayye guda ɗaya arewa wanda zai fito ya yi magana, mu mu mutu. To gashi nan a halin yanzu dai ana nan ana ta abin nan. To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana tsayayye guda ɗaya arewa wanda zai fito ya kawo mana wannan ƙarshen matsalan. Gashi nan da iya da kuna gani, gashi nan live ne, ehe, gashi kuna gani. To wasu daga cikinmu ne sun kafa, sun tsare, sun tsaya a nan, sun hana sauran passengers ɗin wucewa daga cikin jirgin kenan. Yawwa, ai abun to. Mu ba mu san ciwon kanmu ba, ga mu nan kowa ya yi jugum, kowa ya yi jugum. To, kuna dai gani, kuna dai ganin abin da yake faruwa a Nigeria, a Abuja, Air Peace ba abin da suke yi. To, bambancin yare ake nunawa na ƙabila. Mu ba mu Hausawa mu je mu mutu a wancan jirgin da kuke ganowa, lalatacce, mataccen jirgi ma irinsa. Su kuma a kai su a mai kyau, mu kuma an je an daura mu a can mu mutu. To kun ga dai yanzu abin da yake faruwa a nan haka. Yauwa, na gode Allah da Allah ya ba mu wasu jajirtattu sun riƙe, sun hana sauran passengers ɗin shiga cikin flight ɗin. Yauwa, gwara kuma da aka samu waɗanda suka ɗan tsaya ake wannan abin nan ɗin. To jama'a ku duba, dan Allah ku taya ni sharing wannan live ɗin, ku ga a ga abin da yake faruwa a wannan airport ɗin da ke Abuja. Ku taya ni sharing ɗin wannan live ɗin a ga wannan abin da yake faruwa a airport ɗin Abuja. Mu Hausawa 'yan arewa an tsane mu, mu je mu mutu a wancan jirgin, wancan jirgin da kuke hangowa shi aka ɗaura mu. Da aka ɗaura mu aka zo aka ce bayi da fitila, ba zai iya tashi ba, dare yayi. Aka ce sai mun jira awa 1:30, ƙarfe 9:30 kenan. Wannan da kuke gani, wannan muka jira shi almost 5 hours muna jiran wannan jirgin. Sannan da ya zo, muka zo muka shiga ciki, muka gama zama, aka ɗau kayan mu aka loda, aka ƙara sauke kayan mu, aka yi transfer, a wai an maida mu wancan jakin jirgin, wancan Air Force da kuke gani, wancan aka maida mu ciki. Muka tabbata ai wancan lalataccen ne, wai ai an kawo 'yan kudu su za su shiga, 'yan Lagos an kawo su su shiga wannan din su tafi Lagos, mu kuma 'yan arewa mu mutu, ko ma ya za ta kasance ta kasance. To Allah ya fi ku, dan Allah ku taimaka ku taya ni sharing din wannan live a ga abin da yake faruwa. Ku taya ni sharing wannan live a ga abin da yake faruwa. Gashi nan gaba ɗaya, gashi nan gaba ɗaya kowa mun zauna. Yauwa, sai dai na Lagos din ma su haƙura da tafiyan yau, mu ma mu haƙura da tafiyan yau. 'Yan Port Harcourt ɗin ma su ma su haƙura da tafiyan yau. Ga wancan, ga su can, su uku ne, dukansu marasa kyau Air Force dukansu. A cikin su ukun nan, wannan ne kaɗai yake yin aiki, shi kaɗai ne mai kyau. To amma sai aka je aka ɗaura mu a wancan mataccen, wancan mataccen. Mu a je a kashe mu, tunda ba mu san right mu ba, mu 'yan arewa, a je a kashe mu. Mu ba mu san right mu ba, a je a kashe mu. To dan Allah ku taya ni sharing wannan live din, dan Allah. Eh, an nuna mu ba mu da tsayayye a arewa, ba mu da babba guda ɗaya a arewa wanda ya tsaya mana. Yauwa. Ya za a shiga wancan jirgin? Ya za a shiga wancan jirgin? Ko kai ba za ka shiga ba. Ko kai ba za ka shiga ba ai. Ko kai.